ونعوذ بالله من شرور من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komai mai kowa, wanda a cikin ikon sa ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, wadda a yau ina jin muna 17 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda kuma shi ya yi daidai da 17 ga watan Januwari, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2025. Don ci gaba da karatun littafinmu da muke gabatar da karatunsa, Alfiqhul Muyassar, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Imam Ahmad, wanda ke kan sabon titin hanyar makarantar Ɗan Kuda. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu albarka wannan karatun namu albarka. Kafin fara karatunmu, zan yi amfani da wannan dama domin gabatar da ta'aziyarmu da kuma lallashin 'yan uwa iyalan gidan marigayi Alhaji a Jadi Akwanga, wanda Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa a yau. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, Allah shi masa rahama. Gatanci da yawa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan gari namu, muna roƙon Allah ya mai gatanci. Sun yi ma wannan addini hidima kuma sai mai gatanci a lokacin da al'umma ba su fahimci wannan addini ba, suka rungumi wannan addini, suka ba shi kariya, suka yi duk abin da ya kamata a yi domin tabbatar da sunna a wannan gari. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ma Allah ya sa ya musu gatanci. Abin da suka yi na ayyuka na alkhairi, Allah ya sa ya zama sanadiyar tsirar su gobe alkiyama. Mu kuma da saura muna roƙon Allah shi ma rayuwar mu albarka. A karatunmu da muke ciki, muna cikin Kitabul Jihad, wanda na so mu ci gaba da karatunmu daga inda muka aji shekaran jiya, sai kuma 'yan uwa da suke sauraron mu, suke bibiyar karatunmu, suka ɗan yi ƙorafi cewa ba su saurari karatun da aka yi a satin da ya gabata ba. Kenan suna roƙo da Allah ɗan yi ribas kaɗan, domin suna bibiyar abin, kuma sai suka yi ta nema a satin da ya gabata kuma ba su samu ba saboda mu ainihin ɗawa akan abin nan ba. So da haka muna ba 'yan uwa hankuri cewa za mu ɗan dawo baya kaɗan sai mu ci gaba insha Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Kamar yadda muka ce, karatunmu na satin da ya gabata mun tahi ne daga babi na shidda, shine Kitabul Jihad, wato littafi da yake bayani dangane da jihadi. Mala ya ce wa yashtamilu ala thalathati abwabin. Wannan Kitabul Jihad ƙarƙashin sa akwai babubuka guda uku, babi uku ke ƙarƙashin Kitabul Jihad. Mala ya ce albabul awwal, babi na farko, ta'riful jihad, zai mana bayanin menene ma'anar jihadi, wa fadluhu wa hukmuhu wa shurutuhu wa mustaqaqatihi. Ko zai bayani dangane da falalar jihadi da hukuncin jihadi da kuma sharuɗan jihadi da abin da ke kayar da jihadi. Sai mala ya ce wa fihi masail. A cikin wannan babe na farko da mala ya ɗauko, ya ce a cikinsa kawai akwai mas'aloli kamar haka. Na farko, al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, ta'rifuhu wa fadluhu wa hikmatun minhu. Wato ta'rifi, menene ma'anar jihadi, sannan menene falala da garaɓasa da romo da za a samu idan an yi jihadi.
Sannan kuma menene hikimar da tassa aka farlanta jihadi? An gane ko? Sannan kuma menene hukuncin jihadi? Mala ce wa mata ya ta'ayyan, a yaushe yake wajaba, yaushe jihadi yake wajaba? Kamar yadda muka sha misalta wannan cewa mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi zama tsawon shekara 10 a Madina ana ta da'awa. A wannan lokaci ana babu na da'awa, kira zuwa ga addinin musulunci. Da lokaci yayi kuma lokacin da jihadin ya wajaba, sai Allah ta'ala ya wajabta shi, kuma Allah ta'ala ya dora ma musulmi su yi wannan aiki, kuma suka yi domin tabbatar da manufa da Allah yake son ya tabbatar suwa, wato a cikin wannan jihadi. Sai mana ce aljihadu lughatan badlul juhudi wa taqati wal wus'i. Mana ce da aka ce jihadi a yaren Larabci, ana nuhin yin ƙoƙari, shimfiɗa ƙoƙari da kuma ba da dama da yalwa ta lokaci domin tabbatar da wani abin da kake son ka cimma. Ka yi ƙoƙari, ka ba da damarka, ka ba da lokacinka domin cimma wannan al'amari. To a yaren Larabci sai a ce ka yi jihadi. Ko menene, sawa'un abin nan na duniya ne ko na lahira, sawa'un abin nan za ka cimma ne kai karan kanka ko kuma a'a, wani naka ne zai cimma wannan manufar, amma ka yi ƙoƙari don cimma wannan abin. To su Laraba suna kiran wannan abin jihadi, juhud kenan. Wa fil istilah, malamai suka ce a yaren Larabci, a yaren shari'a, badlul juhudi wal wus'i fi qitalil a'da'i min al kuffari wa mudafa'atihim. Malai ce a yaren shari'a idan aka ce al jihad, ana nufin yin ƙoƙari da ba da yalwarka ta lokaci fi qitalil a'da, wajen yaƙar maƙiya Allah, waɗanda suke kange bayan Allah daga fahimtar addinin Allah, masu yin zagon ƙasa ga addinin musulunci. A sa lokaci a yi ƙoƙari don a yaƙe su, wannan shine jihadi a addinin musulunci. Sai malam ya ba da misali minal kuffar, na kafirai, kafiran mushrikai, Yahudawa da sauran duka waɗanda suke ƙulla ma addinin musulunci zagon ƙasa. To don a yaƙe su, a hana su wannan aiki, to shine jihadi a addinin musulunci. Wa mudafa'atihim, da kuma tunkuɗe cutarwa da suke wa addinin musulunci. An gane ko? To wannan shine ma'anar jihadi a yaren shari'a. Sai mana ya ce abu na gaba shine fadluhu wal hikmatu minhu. Menene falalar jihadi? Ma'ana wace irin garaɓasa za a samu, wata romuwa za a samu idan an yi jihadi? Babu shakka dukkan abin da Allah ta'ala ya yi umarni da shi, ya ce a yi a matsayin addini, a matsayin bauta, babu shakka akwai abin da za a samu na sakamako a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kowane irin aiki, sawa'un aiki ne da ya farlanta ko ya kwadaitar ko manzansa ya sunnanta shi, in dai addini ne aka ce ka yi, to lalle babu shakka in ka yi a matsayinka na bawa, to za ka samu romo da ake so a samu cikin wannan abin, muddin ka yi shi don neman yarda Allah. To wannan jihadi da Allah ya ce a yi, akwai manufa da Allah yake son ya tabbatar, sannan kuma akwai romo da ake son bayu su samu in sun yi. Sai mana ce aljihadu zurwatu sanamil islam. Shi jihadi shine tsororuwar tozan ainihin musulunci, wato shine ƙoli, shine tozo, shine ƙarshen al'amari. Kama sammahu nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ambace shi a hadisi, ya ce jihadi shine tsororuwar tozon al'amari gaba ɗaya. To saboda wannan matsayi da aka bashi, yana nuna abu ne mai daraja, abu ne mai girma, kuma abu ne wanda in aka yi shi lalle za a samu sakamako mai girma a wurin Allah. Sai mana ce ai a alahu, shine tsororo, shine saman musulunci. Wa summiya bidhalika, an ambaci ainihin jihadi da wannan suna, annabi ya ambace shi da wannan suna. An gane ko? Li'annahu ya'lu bihi al-islam, domin da shine musulunci yake samun ɗaukaka. Kamar yadda muka ambata satin da ya gabata, musulunci baya samun izza da girma sai ta hanyar jihadi.
Mun ba da misali lokacin da manzon Allah yana Madina, shi na Makka, shekaru kusan na farko farko, tun daga shekara ta farko bayan saukar da wahayi har zuwa kusan shekaru 10, musulmin da suke cikin wannan lokaci suna cikin wahala da ƙasƙanci. Don me? Saboda suna da ƙaranci, ga rauni, ba yawa, ba abin nan, suna ta hankuri da wahalhalu da matsaloli da ƙalubale da irin cutarwa da ake musu. Don me? Saboda raunin da ke gare su. Mu dubi irin su Bilal da irin su ainihin Khabbab, wannan sahabin nan da ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzon Allah, wahala ta yi yawa, abubuwa sun yi abin nan, ba za ka roƙan mana Allah ba? Ba za ka roƙan mana taimako ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tahi zaune, ya bashi misali cewa wanda suka wuce gabaninku sun kasance akan ɗauko zartu a dinga yanka tun daga farkon kansu, ƙwaƙwalwar kansu, a dinga yankansu har sai an raba su biyu, sannan kuma a ɗauko yuƙa ana dadda naman su guntu guntu guntu, amma kuma wannan ba zai taushe su ba, ba zai hana su addinin Allah ba. Har manzo Allah yake rantsuwa cewa wallahi sai Allah ya cika wannan addini har mutum zai yi tafiya daga Sana'a zuwa Hadramaut bai jin tsoron komai. Kenan wannan ya nuna farkon addinin musulunci al'umma suna cikin tsanani, suna cikin bala'i, suna cikin musibu, suna cikin ainihin watan saboda rauninsu suna cikin ƙasƙanci. Ba su fara ta cikin ƙasƙanci ba sai da aka yi hijira, kuma Allah ya fallanta jihadi. Aka fara jihadi na farko shine ainihin yaƙin Badar. Allah ya ba musulmi nasara. Wannan sai ya zama to sanadiyar ɗaukaka darajar su da ƙimar su da ainihin ɗaga addinin musulunci. Wannan shine amfanin jihadi, wato yana gwada matsayinku da girmanku, ya sa a dinga tsoronku, wanda in babu shi sai a dinga ganin ku yan kaɗan, a dinga ganin ku ƙasƙantattu, a dinga ganin ku gakunan gakunan, kamar kuna wani aiki ne kawai na abin nan. To amma daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta jihadi kuma aka yi shi kuma Allah ya ba su nasara, sai ya zama to sanadiyar daga musulunci. Wannan shine amfanin jihadi. Shine ma ce saboda da shi ne musulunci yake ɗauka, wa yartafa'u, kuma da shi musulunci yake ɗagawa, wa yazharu, kuma da shi musulunci yake bayyana, a gane girmansa, a gane matsayinsa. Wa qad faddala Allahu al-mujahidina fi sabilihi bi amwalihim wa anfusihim. Haƙiƙa Allah ya fifita mujahidai masu yin jihadi saboda ɗaga addinin Allah, su sa dukiyoyinsu kuma su sa rayukansu, su ba da kuɗi domin sayan makamai don a yaƙi don ɗaga addinin Allah, su ba da kuɗi don sayan ababen hawa domin a je a yi jihadi, su ba da kuɗi don mallakar duk abin da ya kamata a mallaka domin ƙara tunkarar maƙiya, a jefa musu tsoron masu imani cikin zukata. Suna wannan da dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Sun ba da ababe guda biyu, sun ba da dukiyoyinsu, duk da darajar da aka dukiya da kimar da aka dukiya, sun ba da ita domin daga addinin Allah, kuma sun ba da rayuwa don mi? Don daga addinin Allah. To saboda hakan Allah ya fifita su, ya daga darajar su, ya gudu cewa su mutane ne masu daraja, masu kima a wurinsa. Wa wa'adahumul janna, kuma ya musu alƙawarin aljanna. An gane ko? Kamar yadda ya zo a cikin suratul Tauba, Allah ya yi alƙawari. Inna Allah, Allah yake cewa, can yake cewa fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Haƙiƙa Allah ya sai rayukan muminai da rayukansu, bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an. An gane ko? Alƙawari ne wanda Allah ya yi alƙawari wa muminai cewa ya sai rayukansu da aljanna. Sai Allah ya ce yuqatiluna fi sabilillah, suna jihadi saboda daga addinin Allah, fayaqtuluna, su kashe, wa yuqtaluna, a kashe su. Allah ya ce wannan alƙawari ne da Allah ya yi a cikin Attaura da Injila da Alƙur'ani cewa duk wanda ya ba da rayuwarsa don daga addinin Allah, ko ya kashe ko a kashe shi, Allah ya mi alƙawarin shiga aljanna. Allah ya ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, kayi bushara dangane da kasuwanci mai riba da Allah ya alƙawari da shi. An gane ko? Wannan alƙawari ne da Allah ya mumine cewa lalle masu jihadi Allah ya musu alƙawarin shiga aljanna. Allah ya shigar da mu aljanna. Kama sayati fi ayati suratul nisa'i, kamar yadda zai zo a cikin suratul nisa'i ba'da qalilin, bayan dan lokaci kaɗan nan gaba kenan. Mala ya ce wal ayatu wal ahadith fi fadl al jihadi wal mujahidina.
kathiratun. Malaci ayoyi da hadisai masu yawa da suka zo suna bayyana mana falalan mujahidai, falalan yin jihadi saboda daga addinin Allah, kuma suna bayyana mana falalan masu yin jihadi saboda daga addinin Allah. Ayoyi ne daban-daban, na daga cikin abin da muka karanto yanzu. Kuma mala ya ce akwai wata ainihin a cikin Suratul Nisa'i, akwai ayoyi daban-daban da suke nuna falala da romuwa mai yawa akan cewa dukkan wanda ya ba da lokacinsa, ya ba da rayuwarsa, ya ba da ainihin waton a dukiyarsa don daga addinin Allah ya mutu, lalle babu shakka Allah zai shiga da shi aljanna. Amma al-hikmatu min mashru'iyyatil jihad, amma mala ya ce hikimar da ta sa aka shar'anta jihadi. Ina ma'anar hikima? Ma'ana abin da ake son a cimma, maqsudi, manufar da ake son a cimma, wanda shine dalilin da yasa aka fallanta jihadi. Duk abin da haka Allah ya yi umarni a kansa, to Allah ya yi umarni da yinsa, kuma akwai abin da yake son a cimma in aka yi shi. An gane ko? Akwai hikima ko menene? Mun ba da misali, Allah ya farlanta azumi, sai Allah ya bayyana mana abin da ake so a cimma ya azumi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum, sai Allah ya ce la'allakum tattaqun. Wani wuri kuma Allah zai farlanta ma bayu wata ibada ba tare da ma ya faɗa musu abin da hikimar da ke cikinsa ba, don hankalin ɗan adam ya taƙaitu da ya gano ko kuma cewa dole sai an karanta mai kowace irin hikima da ke cikin ibadar da aka umarce shi. Amma a matsayinsa na bawa kawai da aka ce duk yayi abu, to yayi shi a matsayin ibada, zai samu lada, sawa'un ya san hikima abin ko bai san hikima abin ba. Haka sahabbai suke tare da manzon Allah. Da manzon Allah ya yi aiki, to za su yi aiki, za su yi irinsa, sawa'un ko sun san hikimar da ke yasa manzon Allah ya yi ko ma ba sani ba, sun san dai manzon Allah duk abin da ya addini ne, kuma Allah ya umarce shi, domin la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai mala ya ce to daga cikin abin da yasa aka shar'anta jihadi, faqad shara'a Allah subhanahu wa ta'ala, haƙiƙa Allah ya shar'anta jihadi, shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala li ahdafin samiya. Allah ya farlanta wa ghayatin nabila, Allah ya farlanta jihadi saboda manuhohi masu tsada da kuma wani abin da ake son a cimma mai daraja mai kima. Min zalika, malaci daga cikin abin da ake son a cimma ƙarƙashin yin jihadi, sai malaci shuri al jihadu li takhlisin nasi min ibadatil awthan. An shar'anta jihadi saboda a tsamo mutane daga bautar gumaka wa tawagit, da bautar ɗagutu, abin da ake bauta kowane iri wanda ba Allah ba. Idan aka ce al'ausan, gumaka waɗanda aka sassaƙa, waɗanda ake bauta a wancan lokaci, an gane ko? Da ababen da ake riƙewa na gida a matsayin bauta kafin zakkuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al'umma suna cikin kafirci, suna cikin shirka, suna cikin duhun kafirci da shirka. Kowa ya riƙe wani abin da yake bauta na ba Allah ba. Kowane family, kowane gida suna da abin da suka riƙe, wannan shine suka yi imani da shi, shi suke roƙonsa neman taimako in za su yi, da shi suke neman agaji, da shi suke neman tsari, da shi suke bauta. Komai za su yi dai sun aji a wannan abin a matsayin Allah da suke bauta. Akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata, akwai masu bautar tauraru, akwai masu bautar duwatsu, akwai masu bautar ainihin gumaka da aka sassaƙa su da kansu, suka sassaƙa su, suka aje su, suna musu ainihin sujuda da ruku'i da neman agaji da neman taimako, duk suna yi. An gane ko? Da neman albarka. Haka suka a lokacin jahiliya kayan zakon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan ya fitar da mutane daga dukkan waɗannan bautar da suke yi, su dawo ga bautar Allah shi kadai. Ya gwada musu cewa ba a roƙon kowa sai Allah, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman agajin kowa sai Allah, ba a neman tsarin kowa sai Allah, ba a neman albarkar kowa sai ta Allah. Duka don ya koya musu wannan, ya tabbatar da su akan bautar Allah shi kadai ne. Duk abin da ake kira bauta, shi kadai ne za a wannan bautar, ba a haɗa shi da kowa. Ya kiraye su akan wannan. An gane ko? A ƙarshe wanda bai bi kuma sai a yaƙe shi. Shine don a tsamo mutane daga bautar gumaka da bautar ɗagut, abin da ake bauta da ba Allah.
Ɗagutu ya kumshi dukkan abin da ake bauta ba Allah. Duk da matarka ka aje tana baka umarnin da ya saba ma Allah, Allah ya baka umarni, wajen biyan umarnin nan ka kuma kana neman shawarar ta, mi tace, abin da tace shine zaka bi, to sai zaman to ta zama ɗagutu a kanka, domin tana baka dokar da ba ta Allah ba, wata cikar ta ainihin watan dokar Allah, kuma ka aje dokar Allah ka bi wannan abin, shi ake kira ɗagutu. Dukkan wanda ke baka umarnin da ya saba ma Allah, ka bar na Allah ka bi shi, ya zama ɗagutu gare ka. Hatta da son rayuwarka da za ka aje kawai, kai ba ruwanka, ba ruwanka da addini. Idan abu ya taso, ba ruwanka da tambayar malamai, mi Allah ya ce, mi manzon Allah ya ce, kawai menene son rayuwarka shine zaka bi. To wannan son rayuwa ya zama ɗagutu gare ka, ya zama Allah gare ka. Don haka Allah ya ce: "Afara aita man ittakhadha ilahahu hawahu?" Shin kaga wannan da ya riƙi son rayuwarsa a matsayin Allahnsa, shi ke ba umarni duk abin da zai yi, abin da kawai a gabansa, abin da rayuwarsa kawai ta amince mai shine zai yi. Ba ruwansa da biyar dokar Allah, ba ruwansa da biyar tsarin manzon Allah, ya manzon Allah yayi. In ya tashi biki, ya tashi zai aure, ba ruwansa da biyar dokar Allah, ba ruwansa da biyar dokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mi mun ka isu iyaye na yi, menene abin da ina da kuɗi, duk abin da ake buƙata za a yi, a hole, a kace mai, ai komai, kawai shi zan yi, ba ruwa da ainihin dokar Allah. To wannan son rayuwa da kake biya ya zama ubangiji gare ka. Allah ya kare mu. To saboda a tsamo mutane, ya ku bayan Allah, daga bautar wani Allah wanda ba Allah ba, saboda bautar wani Allah wanda ba Allah ba shine babban zunubi wanda Allah ya kyamata a duniya. Babu wani zunubi da ya kai girman shirka a wurin Allah. Don haka Allah ya mata hukunci cewa dukkan wanda ya mutu yana wannan aiki, yana bautar wani Allah wanda ba Allah ba, to babu abin da ke tsamo daga cikin ainihin jahannama. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Haƙiƙa duk wanda ya yi shirka da Allah, ya mutu kuma yana shirka, to haƙiƙa Allah ya haramta mai shiga aljanna. Bi ma'ana Allah ya hana mai shiga aljanna, har abada ba zai shige ba. Wani kuma Allah ya ce: "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah baya gafartawa dukkan wanda ya mutu yana bauta wani Allah wanda ba Allah ba, amma yana gafarta ma duk laifin da bai kai shirka ba. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam: "Ayyu dhanbi a'zamu inda Allah?" Wani zunubi ne yafi girma a wurin Allah? Yace: "An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka." Ka sanya ma Allah kishiya alhali shi ya halicce ka. Don haka bautar wani Allah shine laifi babba. Duk annabawan Allah da Allah ya aiko, ya aiko su ne kawai saboda su kirayi mutane daga bautar wani Allah, su ɗora mutane akan bautar Allah shi kadai. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Haƙiƙa mun aiko a cikin kowace al'umma, inji Allah, mun aiko manzo, kuma manzon nan abin da yake cewa: an i'budu Allah, ku dawo ku bautata ma Allah, wajtanibu at-taghut, ku nisanci dukkan abin da ake bauta ba Allah. Annabi Nuhu Allah ya aiko shi, shine farkon manzo wanda Allah ya aikowa bayan shirka ta bayyana. Domin farko kayan zako annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Allah ya ce: "Kana nasu ummatan wahida." Mutane sun kasance addini ɗaya ne, Allah ɗaya ake bauta. Amma lokacin da shirka ta fara bayyana, fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundirin. Sai Allah ya fara aiko annabawa. Ya aiko annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya tara ana bautar gumaka. Don haka ya zamanto shi yafi kowa samun wahala, saboda shi ne farkon wanda ya fara kira ga abota ma Allah shi kadai, wanda can da ba a san shi ba, ba ma san waye Allah ba, ba san bautar Allah ba shi kadai. Don haka Allah ya ba mu misali, ya kiraye mutane da rana, ya kiraye su da daddare, ya kiraye su a sirce, ya kiraye su a bayyane. Ya ɗauki shekara 50,000, in ji Allah, yana kira zuwa ga tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Don haka ba wanda Allah ya ba lokaci kamar sa, kuma ba wanda ya sha wahala kamar sa, saboda babban al'amari ne yake kira akan shi. Sannan sauran annabawa da sauran manzanni duka sun zo domin su tabbatar da bauta ga Allah kawai, har zuwa annabin ƙarshe, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai ce ila ibadatillahi wahdahu la sharika lahu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun. Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su ku mu'minai. Wasu malamai suka ce wannan ita ce ayar ta fara sauka tana umurtar mu'minai dangane da yin jihadi. An gane ko? Wasu suka ce a'a, wacan aya dai da Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, ita ce farkon ayar da Allah ya fara saukar a Madina saboda ya umarci mu'minai da yin jihadi. Kuma a kanta ne Allah ya tabbatar da ainihin waton jihadin da aka fara yi, ko kuma yaƙin da aka fara yi shine yaƙin Badar. To shine sai mala ya ce Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su hatta la takuna fitnatun, har ya zamanto ba za a samu shirka ba. Ibnu Abbas ya fassara wannan fitna da cewa shirka, wata wani Allah ne ba Allah ba. Ku ci gaba da yaƙar su hatta la takuna fitna. Ƙarshen yaƙin shine ya zamo ba za a samu shirka a bayan ƙasa ba, Allah kaɗai ne ake bauta. Shine dalilin da yasa Allah ya ce ai jihadi. Wa yakunu ad-dinu kulluhu lillah, addini ya zama dukkaninsa zuwa ga Allah, Allah kaɗai ake bauta. Shine ƙarshen ainihin watan yaƙi. Wannan shine hikima ta farko ta sa aka ce a farlanta jihadi. Abu na biyu ma ya ce kama shuri'a li izalati zulmi wa i'adati al-huquqi ila ahliha. Hikimar da tassa aka shar'anta jihadi saboda gusar da zalunci. Idan ba ƙarfin soja, ba ƙarfin abin nan, a yi jihadi a tabbatar da ƙarfin soja da ainihin daula ta tabbata, to sai ya zamanto mai ƙarfi zai iya zaluntar wanda baya da ƙarfi. Kamar yadda muka ce, haka al'amarin yake kayan zakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ja'far da Abi Talib ya ba da labari ko? Mun karanta cewa Ja'far da Abi Talib lokacin da manzon Allah ya umarce su da yin hijira su kuma Habasha, a wannan lokaci Abu Sufyan ya aika cewa a dawo da su, a faɗa ma sarki Najashi ya dawo da waɗannan mutanen nashi ne, ‘'yan ƙasa te ne suka hijira suka kuma ƙasa te. Ya ce a shi kan ba zai hana kowa ya zauna ƙasarsa ba, ya zauna ya yi addinin da yake so. Rigima ta yi rigima cewa lallai sai an mai kadda mutanen Najashi, mutanen ainihin Abu Sufyan, mutanen Makka kenan, wayannan bayan Allah da suka hijira. Shi ko ya ce ba zai baka ba, ya ce amma zai jarrabawa ya gani shi wannan annabin da ake iddi'a'in yana iddi'a da ake cewa yana iddi'a'in annabta, wane ne shi? Sannan addinin da ya zo da shi wani irin addini ne? Domin ya karanta a cikin littafin su na Taura cewa manzon ƙarshe zai zo, kuma ga sifofinsa, ga halayensa, ga ɗabi'unsa, ga halayen sahabbansa. Don haka zai gwada ya gani. To ciki ne yake musu tambayoyi. Jafar na Abi Talib ya ce da aka tambaye ni, na gaya mai cewa manzon Allah ya same mu kafin zakkuwar manzon Allah muna da ɗabi'uka miyagu, muna cin amana, muna zalunci, muna yaudara, muna cuta makwabta, muna yanke zumunta. A ƙarshe kuma ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if, mai ƙarfi daga cikinmu yana canye wanda baya da ƙarfi, ma'ana yana toshe haƙƙinsa, yana zaluntarsa, yana cin amanarsa. Haka ake lokacin jahiliya kayan zakko manzon Allah. Addinin musulunci shi ya zo da ainihin adalci na aba kowa haƙƙinsa, a ba mace haƙƙinsa, a ba namiji haƙƙinsa, a ba tsoho haƙƙinsa, a ba yaro haƙƙinsa, a ba kowa haƙƙinsa. Musulunci bai daga ci amana ba. La barra wala dirar. Musulunci ba cuta ba cutarwa. Ba a yadda ka cutar ba, kuma ba a yadda a cuce ka ba. Babu cin amana, an gane ko? Ba yaudara, ba ɗauko wannan mummuna ka haɗe da kyakkyawa ka sayar. Duka wannan ɗabi'a ce wadda ake tun lokacin jahiliya, kuma tana daga cikin manyan manyan ɗabi'ukan da manzon Allah ya zo don ya kore su a cikin addininsa. A ci amana, ‘yan uwa, a camaya sai kuma ga sunan da ba da sa a camaya ko? To ba a camaya sunanta ba, a ci amana sunanta, a ci amana sunanta, a ci amana bayan Allah, a ɗauko mai kyau a haɗa da mara kyau.
Ko ka ɗauko da mai tsada ka haɗa shi da wanda baya da tsada, kuma ka sayar da shi a matsayin mai tsada. Duka wannan nau'i ne zalunci, cin amana ne. Manzon Allah duka ya gargaɗi al'umma ta akan wani mummuna aiki, kuma babu albarka cikin dukkan wanda ke irin wannan aiki. Duk abin da ka tara, in dai na a cama yana, to sai ya koma kamar babu shi. Saboda Allah yana sa ma kasuwancin da a cikinsa akwai gaskiya da adalci, Allah yana sanya mai albarka. Amma Allah yana cire albarka ya zare ta daga dukkan kasuwancin da a cikinsa akwai riba ko akwai cin amana. Don haka ɗan uwa, kada shi ɗan ya ainihin ruɗe ka na garin zunzurutun kuɗin da za ka samu. Ka sayo dussa tirela guda, kamar yadda tirela biyu, kana ganin za ka samu kuɗi. To ba mamaki ka samu kuɗin nan, wanda ke samun 200,000 ga tirela ya hika kai za ka samu miliyan 3 a tirela. Saboda wayancan miliyan 3 Allah ya cire musu albarka. Bayan wannan kuma Allah ya ma alƙawalin wuta gobe alƙiyama. Duk abin da ka tara ma, in zaka je ka mutu ka je wuta, me amfanin sa? Ba amfanin sa. Kana tattalin ka gyara wannan rayuwa ta duniya wadda ba ta da garanti, ɗan kaɗan ka yi damejin ɗin rayuwa ka ta har abada. Kaga wannan daƙiƙanci ne. Wannan rayuwar ba sai an maka wa'azi ba. Kana tare ɗan uwanka lami lahiya, an kwanta an rasa shi. Kana tare ɗan uwanka, ka rabu da shi sai da safe da safe an tashi babu shi. Kana tare ɗan uwanka, bayan kwana 2 ka ji an ce Allah ka rayuwarsa, yayi haɗari ko yayi kaza. Duka wannan rayuwar Allah yana mana wa'azi da kansa, yana nuna mana cewa wannan rayuwar ba komai bace. Mu yi ƙoƙarin mu gyara waccan rayuwa abadiyya wadda har abada ita an ta yi. Allah ya gafarta mana. To shine ya ce saboda gusar da zalunci, wa i'adatul huquqi ila ahliha, saboda kuma a mayar da haƙoƙi zuwa ga masu ita. Duk mai haƙƙi a mayar masa abinsa. Ba a samu wannan sai ta hanyar jihadi. Sai kun yi jihadi, kun kafa daula ta addini, kun kafa daula, ga sojoji, ga kowa, ana jin tsoron ku, sannan za a ce shugaba ya ce kai kaza, kai kaza. An gane ko? Amma in ba sojoji, ba ƙarfin daula, to sai ka iske in ma shugaba ya umarni sai an ga dama ne abi ko? Yanzu ba haka ake ba. Yanzu idan wannan bai ka bashi, wannan kana bai wani bashi, kai ya biya ka bashi, sai ka ɗauke shi ka kai shi inda shugaba Liman Ɗayaru kwaɗan dame ne zai ko suna ne zai yi shi na ta zai ce ka ni wallahi ban yadda ba, ban wallahi ba da abin nan, ko ba ka ba? Amma ya kai shi kwatawa, da an kai shi kwatawa an ƙare. Eh, ƙwarai ko ana ƙare alƙali ne cewa a tsare min shi, sai ka fara ji an ce to a taya faɗa ma wani ha wani ya can tsare wallahi. In ya ƙara abin da yake sai ya cika ya ce a tura mishi warba. Ta ji an ce a wallah yanzu nan biyu za a yi, a biya bashin kuma a biya kuɗin beli. Don mi kima Liman da yaro ya hai alƙali kima, amma me yasa ya ƙarfi? Saboda ƙarfin daula. Shi shina da sojoji, gwamnati ta ɗame mai gindi ko shina ɗaurewa, shina karyawa inda gaba take shi ma ko tunda dai da abin nan da za a maka hukunci. Kai akwai inda ma zai karya ko babu gaba, ko ba gaba, dole sai a komo ana abin nan. To Allah ya gafarta mana. Wannan shine amfani, shine ƙarfin daula, shine ƙarfin abin nan soja. To ba a samun ƙarfin daula da soja sai an yi jihadi, an tabbatar da abin nan. Musulmi suna cikin wancan halin, ba su samu wannan matsayin ba sai da suka kafa daula. Ta yaya suka kafa daula? Yaƙi da aka yi, musulunci ya yi ƙarfi, suka ci garuruwa, sai zamanto sun yi ƙarfi har sun kafa daula. Ya zamanto ba mai faɗa a ji sai musulmi, sai daular musulunci. A wannan lokaci dole ka yadda a yi ma hukunci da addini ko ka bar ƙasa. An gane ko? In ma za ka zauna cikin ƙasar, to kuma akwai abin da za a zama na haraji, ka bayar da shi ƙasƙance. Don me? Saboda an kai a yi ƙarfinka. Mu adda daula, mu adda sojoji, mu adda faɗa aji, dole duk wani ba mu ba ya koma baya. To ba a samu wannan sai ta hanyar yaƙi wallahi.
An tabbatar da wancan lokaci kenan da ma yanzu. Ai duk wanda kaji ana tsoro, ƙarfin soja ke sa a tsore shi ko? Ga soja, ga ƙarfin abin nan. Allah ya gafarta mana. To ta wannan zai sa kowa a bashi haƙƙinsa, saboda in baka bada haƙƙi ga mai shi ba, to za a hukunta ka. To shine ma ce saboda a mayar da haƙƙoƙi ga masu ita. Allah yake cewa udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗannan da ake yaƙa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai musu izini, an ba su dama, an ba su umarni da su yi yaƙi, bi annahum zulimu, saboda an zalunce su, an tauye su, an ci amanar su. Mun ba ku labari abin da ya faru ko lokacin da manzon Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, an karɓe mutane kayan su. Duk abin da mutum ya mallaka za a karɓe a ce manzon Allah haka nan zero, kuma ya bi annabi haka nan zero. Bayan an koma a Madina, lokacin da aka saukar da wannan aya, sai ta yi daidai da kuma an samu labarin Abu Sufyan ya je Habasha ya sayo kaya, kuma zai biyo ta Madina. Don haka manzon Allah ya bada umarni cewa a fita domin a dance hanyar da yake biyowa, saboda a dance su, mu karɓe dukiyoyinmu, ramuwa akan abin da sun kai wani lokacin da muka hijira. An gane ko? Ta wannan Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da wannan yaƙi na Badar, wanda Allah ya ba mu'minin nasara, wanda kusan dukkanin sauran yaƙuka kamar zare ne aka kulla ta hanyar sa an kai samu ainihin sauran abin da ya biyo baya. To saboda wannan sai Allah ya ce wa inna Allah ala nasrihim laqadir, kuma lalle Allah wato mai iko ne akan taimakon su. Abu na uku daga cikin dalilai da yasa aka shar'anta ainihin jihadi, kama shuri'al jihadu li idlal kuffar, kamar yadda aka shar'anta jihadi saboda a ƙasƙanta kafirai. Bayan da za a yi a ƙasƙanta kafirai sai ta hanyar jihadi. Ku fita wurin jihadi, Allah ya taimake ku da rundunarsa, ya ba ku ƙarfi, ya ba ku nasara. Alƙawalin Allah ne, sai Allah ya wulakantar da su, ya ƙasƙanta su. Can da suna cewa ku ne ƙasƙantattu, ku ne kaza naku, ku ne kaza, ku ne kaza, ku ne kaza. To yanzu in an yaƙi, sai Allah ya ba ku nasara, ku ƙasƙanta su. Shine da idlalil kuffar wa irgamu unufihim, da kuma turmuza hantunan su. An gane ko? Wal intiqamu minhum, da kuma azabtar da su. Qala ta'ala, qala subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce qatiluhum, Allah ce ku yaƙe su, ku mu'minai, ku masu imani, ku yaƙe kafirai. Yu'adhibuhum Allah, Allah zai azabtar da su, bi aidikum, ta hannayenku. Ku fita wurin yaƙi, ku fita ma'arika, ku zo ku shirya, ku tunkare su. Duk yadda kuke ganin cewa ba ku da yawa ko ba ku da makamai, Allah ya ce ku tafi. Allah ya muku alƙawari, Allah zai azabtar da su bi aidikum, ta hannayenku. Bi ma'ana Allah zai taimake ku, ya ba ku ƙarfi, ya ba ku nasara, ku lallasa su, ku azabtar da su. An gane ko? Ba za a samu wannan ba sai kun fita wurin jihadi. Allah yana da iko ya taimaki kansa da kansa, ya taimaki addininsa ko ba ku fita ba, amma saboda Allah ya ainihin azabtar da su ta hannayenku, su dinga jin tsoronku, shi kuma ya kaskanta su, sai Allah ya ce ku fita, Allah zai ba ku taimako. An gane ko? In babu wannan, to kafiri ba zai ji tsoron wanda a musulmi ba. An gane ko? Sai Allah ya ce wa yukhzihim, kuma Allah zai kaskanta su, zai wulakanta su, wa yansurukum alaihim, kuma Allah zai taimake ku akan su. Allah ya ba mu'mine umarni su fita wurin jihadi, kuma ya ba su garanti cewa lalle Allah zai taimake su. An gane ko? Wa yashfi sudur qaumin mu'minin, sai Allah ya warkar da kirazzan masu imani, ya warkar da zukatansu, damuwa da suka ciki da bakin cikin da suka ciki, sai Allah ya warkar da zukatansu daga wannan. Sai ta hanyar jihadi za a samu wannan, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki muminai a yaƙin Badar. Allah ya ba su nasara, Allah ya kaskanta kafirai, manya-manyan arna da ake ji da su a wannan lokaci, Allah ya wulakantar da su, aka kashe su. Manzon Allah ya jefa su cikin ainihin rijiya, aka ci gaba da ainihin jefa su duwatsu, ana ainihin abin nan, har manzon Allah yake kiran su a bakin rijiya, yana cewa wane da wane, yana kiran su ba ɗaya, yace ko kun samu alƙawalin da Allah ya muku?
Allah ya yi muku alƙawarin Allah zai wulakanta ku, Allah zai shigar da ku jahannama, ko kun samu? Annabi yake cewa inda za su iya ba ku amsa, wallahi za su ba ku amsa cewa lalle sun samu alƙawarin Allah, kamar yadda musu alƙawari cewa lalle akwai azaba, to suna nan su har karanta. Wannan rijiya tana na har yanzu. Duk wanda ya zo ziyara sai ya ɗauki dutse ya jefa, ya addu'a, ya ce Allah shi ƙara la'antar ku. Su Utuba, su ainihin Ubayyu, sauran manyan manyan arna wannan lokaci dukkanin aka yi musu ainihin abin nan. To wannan sai zama sanadiyar dalilin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya daga addinin Musulunci. Saboda me? Saboda ya kaskanta kafirai. To ta hanyar jihadi ake kaskanta kafirai. Allah ya taimake mu. Akwai lokaci? To masha Allah, an ce lokaci yayi, anan za mu tsaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana zunuban mu gaba ɗaya. Abinda muka ambata daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ladarsa kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka karanta a kuskure, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala shi gafarta mana. Muna tawassuli da wannan zaman da muka yi, dukkanin buƙatocin mu na alkhairi Allah Tabaraka wa Ta'ala shi biya mana su baki ɗaya. Wayanda suke da buƙatoci na alkhairi suna barin addu'a, Allah ka san buƙatocin su na alkhairi, ka san kuma ba mu da ikon biyan buƙatar kowa da tamu da tasu. Allah ka adda iko akan biyan ta, Allah ka biya mana. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mu matattun mu, Allah ya gafarta mu matattun mu. Wannan bawan Allah da Allah ya cikawa, wanda na yi ta'aziyya ta farkon karatun mu, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa abin da ya na jinya, lokacin da ya ɗauka na jinya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ta zama kafara akan zunubansa gaba ɗaya. Allah ya shigar da shi aljanna. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.